الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na wannan masallaci na Imam Bukhari wanda ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 25 ga watan Safar shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma. Littafi ne da ke magana kan sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin darussa da suke cikinsa, wallafar Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wancan zaman da muka yi muna darasi na 22, wannan shine darasinmu na 22. Wancan zaman da muka yi mun fara magana, ko ce mun shiga magana game da bayani akan waɗanda suka fara musulunta da kuma darussa da za mu ɗauka na salon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka na fara da'awa a sirrance, inda muka yi magana game da waɗanda suka fara musulunta. Muka ce a karon farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa ne a sirrance ko kuma a keɓance kamar yadda wasu suke faɗi, kuma ya fara ne da wasu makusantansa waɗanda suka fi kowa kusa da shi, yayin da matarsa Khadija radiyallahu anha ta zamanto ita ce wacce ta fara musulunta a cikin mata. Hakanan a cikin 'yan gidansa dai har yanzu Zaid ibn al-Haritha shi ma yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta, musamman ma a cikin ajin bayi ko kuma ajin wanda za a iya cewa kamar bararrun bayi. Sannan kuma a cikin yara kuma akwai Ali ibn Abi Talib, shine kusan wanda ya fara musulunta, wanda daman yana ƙarƙashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma a cikin maza shi wanda ya fara musulunta shine Abubakar Siddiq, wanda daman can abokin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama tun a jahiliya. Mun faɗi musuluncin waɗannan a karan farko me yake nufi, kowa da ya mun yi magana akan yanayin kowa kuma da abin da za mu fahimta na yanayin musuluntar su, wanda yanayin musuluntar tasu yana nuni ga yadda suke da kaifin tunani da basira da kuma hangen nesa da kuma tunani mai kyau. Sannan kuma muka yi magana game da shi kansa musuluncin Abubakar Siddiq, yadda ya kasance yana da wasu siffofi a tare da shi, waɗanda waɗannan siffofin sun taimaka wa da'awar musulunci, kuma kowace da'awa ko kuma kowace tafiya ta gyara za ta yi burin ta kasance tana da mutum irin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Mutum ne wanda kamar yadda muka faɗa ɗan kasuwa ne, yana da alaƙoƙi da mutane daban-daban, kuma yana da kamar irin daɗin zama, yana kuma sannan mai ilimi ne, ya har ma yana ma da majalisa ma ta ilimi, ana zama ana amfana daga gare shi. Kuma sannan masanin ilimin tarihin Larabawa ne da kuma nasaba a cikin Ƙuraishawa. Sannan kuma bayan nan kuma shi ɗin kuma yana da ɗabi'u da kuma halaye masu kyau waɗanda suke da kamanceceniya da ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye sun amfani da awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa manzo Allah ya amfana da su sosai, musamman abin da ya shafi ilimin tarihi da kuma abin da ya shafi ilimin nasaba, domin manzo Allah ya yi amfani da shi wajen ganin cewa wannan da'awa ta yi nasara. Kuma tun a garin Makka har aka je garin Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi. Sannan kuma muka faɗi cewa daga cikin darasin da za mu ɗauka na da'awar sirri shine tsari da kuma cikakken tsari shine yake iya kaiwa zuwa ga samun nasara a cikin kowace da'awa. Idan ya kasance mutum ba shi da tsari ko mun gaskiyarsa, to ba wata nasara da zai iya samu, ko da ko wanda yake tunkara ɗin shi yafi kowa sharri, shi yafi kowa ɓata a doron ƙasa. Sannan kuma mun yi magana kuma akan cewa kuma ita da'awa ta sirri har yanzu lokacin ba wai ya ƙare ba ne ba, a'a mutum zai iya amfani da wannan idan ya zamanto ya samu kansa a yanayin da da'awar dole sai a sirrance. Idan ya samu kansa a irin yanayin da ake musguna da'awar ko kuma ba za a ba da'awar dama ba, to a irin wannan lokacin ba laifi zai iya farawa da a sirrance har kafin lokacin da zai samu dama ya bayyana da'awarsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Mun kuma ba da misali, ko in ce mai littafin ya ba da misali da Ƙasashen gurguzu, ko in ce ƙasashen musulmai waɗanda gurguzu suka mulka, wanda a lokacin addinin haka ya dawo ƙarfi da yaji, dole sai a ɓoye. Da ma wasu ma ƙasashen ma waɗanda ma ba ma na gurguzu ba, wasu ma har yanzu ma ana fama da ire-iren waɗannan yanayi. Don haka ita sirriya da'awa ba laifi ba ne ba, ko da dai ba ita bace asali ba. Shi asali so ake addini ya kasance a fili ga kowa da kowa. To amma kuma idan ba a samu dama ba, to nan kuma sai a dawo sai a yi shi a ɓoye har lokacin da zai zamanto an samu dama an yi shi a aikace. Duk waɗannan kaɗan ne daga cikin wasu darussa waɗanda muka yi magana a kai. Akwai darasin ƙarshe da ya kamata mu bai kamata a ce mun wuce ba mu ambace shi ba, shine ƙoƙarin da Abubakar Siddiq ya yi wajen musuluntar da wasu jigajigai, waɗanda waɗannan jigajigan, kamar yadda muka faɗa, mutane ne waɗanda za ka iya cewa kamar wasu kusoshi ne a cikin mutanensu. Mun faɗi cewa waɗanda suka musulunta a hannunsa akwai irin su Uthman ibn Affan, irin su Abdurrahman ibn Auf, su Sa'ad ibn Abi Waqqas, Abu Ubaida ibn Jarrah da Talha ibn Ubaidillah da sauransu. Haka nan da raguwa da dama waɗanda idan muka ɗauka za mu ga cewa kusan rabin, fiye da rabi, wajen mutum shida na al'asharatul mubashshiruna bil janna shine kusan ya sanadiyar kawo su musulunci, waɗanda waɗannan mutane shida nan sun ba da gudunmawa sosai, sun kuma taka rawa sosai a musulunci, wanda wannan zai nuna mana yadda Abubakar yake da tunani da ya tashi janyo wa musulunci, da ya tashi ƙoƙarin ba musulunci gudunmawa, sai ya fara janyo waɗanda su ɗin mutane ne masu nauyi a cikin mutane, kuma dole idan suka musulunta to kuma zai zamanto an samu girgiza, kuma sannan kuma za su janyo wasu, kuma za su kuma ba kuma da'awar kariya ko ta katanga a nan gaba. So duk wannan tunani da wannan basira yana abin da zai nuna mana shine yadda Abubakar Siddiq ya kasance mutum ne mai himma. Daga musuluntarsa a yau washe gari haka ya shiga da'awa, har ma ya ma janyo wasu, wanda wannan zai nuna maka musulmi yadda ya kamata ya kasance. So ake musulmi ya kasance yana da himma, musamman ma wajen ƙoƙarin amfanar da wanda yake ganin cewa ya kamata a ce ya amfana. Musulmi ba so haka kawai shi ya zauna shi baya wani ƙoƙari na ya ga cewa ya amfani wasu ko kuma ya kawo wani sauyi ko gyara a nan inda yake. Musulmi so ake zamanto muslih, ba wai ya takaita a salihinsa ba. Dan kawai shi jifa ya wuce kansa, ba zai ce kuma jifa ya faɗa kuma akan kowa ba. So ake kuma tunda so ake yayi ƙoƙari tunda shi jifa ya wuce kansa, to yayi ƙoƙari ma wannan jifan ya wuce kan kowa. Wannan shine babban darasi wanda za mu amfana daga rayuwar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, da yadda yana musulunta bai zauna ba, gashi musulunci ma bai san komai a cikinsa ba, tunda shi kansa musulunci ma yana ɗanyensa, yana sabansa, kuma bai zauna ba, amma kuma yana musulunta nan take ya tashi ya fara ƙoƙarin yi wa wannan addini hidima, da kuma ya kuma bashi gudunmawa sosai a karin farko. Na haka wannan abu ne wanda musulunci yake so, kuma mai wannan ɗabi'a yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya fi so, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa mafi soyuwar mutane a wurin Allah shine wanda ya fi kowa amfanar da mutane. A kuma wata riwayar kuma an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waye mafi alherin mutane, sai ce khairun nasi anfa'uhum lin-nasi. Mafi alherin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane. Kuma ba wani amfani ko wani alheri da mutum zai bawa dan uwansa ko kuma ya ba wani mutum daban fiye da a ce ya dora shi akan hanya da ta dace, hanyar da za ta kai shi zuwa ga samun rabauta a lahira kafin duniya. Wannan kusan rayuwar Abubakar Siddiq kusan kamar wani gamamman darasi ne, kuma ma ba ma amma iya rayuwar addini ba ko rayuwar lahira, har ma rayuwar yau da gobe. Idan mutum ya ga kowane musulmi yana da inda yake da zai iya ba da gudunmawa, ko ma amma ɓangaren duniya ne, dole akwai wani ɓangare wanda yake ganin cewa yana da ido ya yi fice a kai. To don haka yana da hanyar da zai ba da gudunmawa, ko na kusa da shi ne, ko ma iyalan gidansa ne, ko ma na kusa da shi, ko kuma wasu waɗanda yake tare da su, ko dai hanyar tunatar da su, ko ya ɗora su akan hanya, ko ya ba su shawarwari, in kuma yana da dukiya ya ba su gudunmawa da wannan dukiyar tasa, ko kuma basira, da dai hanyoyi dai da dama wanda kowa shi fi sanin hanyar da ya kamata ya cancanci ya taimaki wani. Wannan babban darasi ne wanda za mu amfani da shi daga rayuwar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Akwai wasu hikimomi wanda ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a cikin sirri, wanda kowane mai da'awa ya kamata idan zai da'awa ya dinga la'akari da su. Na farko, a taƙaice za mu iya cewa na farko akwai kamar shimfiɗa da kuma at-tadarruj, wato bin abin a sannu a sannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an mai umarni cewa ya tashi ya fara da'awa, kun fa anzir, ya tashi ya fara gargaɗi. To dan haka kuma sai kasance kuma ya fara ta hanyar sirri ne, saboda ya zama to kamar an samu shimfiɗa Ba wai lokaci guda kawai kwatsam ba sai dai kawai a ji shi a garin Makka ya fara shela da wata sabuwar da'awa ba. Sai ya fara shimfiɗa ta hanyar kiran wasu mutane ɗaiɗaiku su kaɗai da su kaɗai kuma a sirrance, ta yadda zai zamanto sanda zai kai matakin da zai bayyana da'awar, abun ba zai zamanto wani kamar irin kicibis ba, zai zamanto wani kamar kwatsam ba. Domin ko a lokacin da yake da'awar tasa ta a sirrance, labarai da kuma jita-jita sun ta yawo a garin Makka cewa wani sabon addini ya fito. Tunda an ce a sirrance, wannan baya nufin cewa wai kwata-kwata garin Makka ba su sani ba. A wancan lokacin an dinga samun jita-jita, tunda irin abu ne wanda ba mutum ɗaya ba, ba ko mutum biyu ba, kuma dole kuma za a ga wani yana wani abin da ba a saba gani ba. To irin wannan an dinga samun jita-jita a wancan lokacin. To kaga sai zaman to kamar an samu shimfiɗa kenan. Don haka duk wani wanda yake son ya kawo gyara ko kuma yake so ya mai da awar, to ya fara shimfiɗa kenan, ya fara shimfiɗa, ya fara kamar irin gyaran hanya tukunna, ba wai kawai wai ya faɗa ba ko kuma ya maɗe ba abun ya mai kwasa karan mahaukaciya kamar yadda ake faɗa ba. A ya fara bin abun a sannu a sannu, kuma ya bi shi a hankali. Sannan kuma hikima ta biyu kuma shine ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙoƙari yake ga cewa ya samu kamar irin mataimaka, abin da ake kiran shi da yaren zamani team, wannan kenan, work team, waɗanda irin za su kasance kamar irin fariqul amal kenan, waɗanda za su yi aiki a tare da shi, za su zamanto mataimakansa. Shi yasa farawa a sirrance din zai zamanto ya ba da gudunmawa sosai a nan gaba. Kuma mun ga yadda Abubakar Siddiq shi ma ya motsa, yadda ya sanadiyar musuluntar wasu, su ma wasu su ma din suka musuluntar wasu, kuma kowanne kuma ya ta ƙoƙari kuma ya ga cewa shi ma yayi abin da ya dace a lokacin da ma ya dace. Inda ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye fara, to kaga da ba za a samu wannan rarraba aikin ba, zai zamanto kuma kawai komai shine, kuma sannan kuma duk wani abin da duk wani abu ma za a tunkara, to kuma kawo kai tsaye shi za a tunkara, ko wata matsala ce ko wani abu, ba tare da an samu waɗanda za su taimaka mai ba wancan lokacin. Da haka duk wani aiki idan mutum zai fara, to yana da kyau ya fara samun mataimaka waɗanda za su rirrike masa abin kafin a shiga wannan aikin, domin ba haka ba to kuma zai sha wahala in ma bai ma aje aikin ba gaba ɗaya, wanda kuma zai zama to an yi asara, musamman ma idan aikin alheri ne. Sannan kuma hikima ta uku kuma shine kuma ƙoƙarin shirya kamar irin wasu waɗanda za su kasance su ne kamar irin a gaba-gaba, shirya su ta fuskar imani, shirya su ta gina musu zuciya da kuma gina musu aƙida. Hakan ta sama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan zango na da'awar sirri ya zamanto ya samu wata matattara wanda a nan yake haɗuwa da sahabbansa, a nan ake koya, a nan suke bautawa Allah, kuma sannan a nan kuma yake koya musu addinin su, yake kuma yi musu tarbiyya, yake ƙoƙarin shigan musu da soyayyar Allah, sannan kuma da kuma aqida da kuma tauhidi da kuma ƙoƙarin da kuma yadda kuma za su kuma hidimta shi wannan addinin da suka shiga. Wanda wannan cibiyar ko wannan matattarar ita ce Darul Arqam, wato gidan wani ɗaya daga cikin waɗanda suka musulunta, Al-Arqam ibn Abul Arqam, wanda shine a lokacin ya sadaukar da gidansa, ya zamanto gidansa kamar nan ne matattara. Shi Al-Arqam ibn Abul Arqam dan kabilar Bani Makhzum ne. Bani Makhzum kuma kamar yadda muka faɗa su ne kusan waɗanda suka zamanto kamar jagaba wajen yakar dawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su ne aka samu irin su Abu Jahal, aka samu irin su Al-Walid ibn Al-Mughira da sauransu. To kasancewar gidansa shine zai zamanto matattara, kuma gashi dan kabilar Bani Makhzum ne, kaga shi ma wannan zai ƙara kawar da hankali, ba za a yi tunanin, ba za ta taɓa tunanin ana ake taruwa ba, tunda mutum makiyinka ne kuma wanda kabilarsa ko kuma kace mutanensa kusan su ne kusan suka fi kowa kiyayya da manzon Allah. To kaga inda wuri na ƙarshe wanda za a yi tunanin cewa a nan manzon Allah yake samun mafaka shine jikinsu, tunda sun fi kowa adawa da shi. To don haka shi kansa shi ma zaɓar wannan gida shi ma yana da hikima, hikimar kamar ɓadda sahu kenan, sannan kuma da kuma samar da wasu mutane ko kuma ka ce tarbiyyantar da mutanen da za su zamanto su ne za su yi dakon musulunci a nan gaba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kasancewa yana tara sahabbansa a wannan gida, yana musu taskiya, yana tsarkake musu zuciya, yana ba su tarbiyya, yana ba su ilimi, yana koya musu addini, har zuwa dab da zai hijira daga Makka zuwa Madina. Waɗannan kaɗan ne daga cikin wasu darussa waɗanda za mu iya cewa za mu, ko kuma ce wasu hikimomi da kuma darussa waɗanda za mu amfana da su a da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zangon sirri a garin Makka. Wannan zango kamar yadda muka faɗa an yi shekara 3 ne ana tafiya a haka, shekara 3 aka yi ana tafiya a haka, har daga baya bayan shekara 3 kuma daga baya salo ya canza, sakamakon Allah subhanahu wataala ya yi wa manzansa umarni kan cewa ya tashi ya yi gargaɗi, kuma sannan kuma ya gargaɗi makusantansa, kuma sannan ya fito fili, ya zamanto a fili ake wannan da'awar.
Lokacin da Allah ya saukar da fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, wato ka yi shela da abin da aka maka umarni, kuma sannan kuma ka kuma kawar da kai daga mushrikai, wanda alama ce da take nuni ga cewa dole zai samu tirjiya, dole zai samu kamar irin cutarwa daga gare su, don haka ya kawar da kai daga gare su. Malam yake cewa marhalatul jahri bid da'wa, wato zangon bayyana da'awa ko fito da da'awa fili. Yace rawal Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, Bukhari ya rawaito daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma yace lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi ɗan danginka makusanta, sa'ida annabi sallallahu alaihi wa sallam ko sa'ada annabi sallallahu alaihi wa sallam ala safa wa ja'ala yunadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hau kan dutsen Safa inda ya shiga kira yana ya bani Fahir, ya bani Fihir, ya bani Adi, yana kiran bani Fihir da kuma bani Adi, li butuni Quraish, da kuma sauran kabilun Quraishawa, hatta ijtama'u, har sai da suka haɗu. Faja'ala ar-rajulu idza lam yastati an yakhruja arsala rasulan liyanzura ma huwa. Har ya zamanto idan mutum ma ya kasa fita ma, ya zamanto ma ba zai iya fita ba, sai ya aika wani dan aike ya je ga menene me za a ce. Waja Abu Lahab wa Quraish, sai Abu Lahab da Quraishu suka tattaru suka zo gaba ɗaya. Faqala, sai manzon Allah yake cewa ara'aytakum law akhbartukum anna khaylan bil wadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqiyya? Shin idan na gaya muku cewa yanzu akwai wata runduna a bayan wannan kwazazzaban tana so ta kawo muku hari, shin za ku yarda da ni? Qalu na'am, sai suka ce eh. Ma jarrabna alayka illa sidqan, ai bamu taba gwada komai akan ka ba sai gaskiya, baka taba gaya mana wani abu ba sai gaskiya. Qala, sai ke cewa fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, sai ke cewa lalle ni mai gargaɗi ne a gare ku a gabanin azaba mai radadi mai tsanani. Fa qala Abu Lahab, sai Abu Lahab ya ce tabban laka sa'iral yau alihada jama'atana, inda ya ce halaka ta tabbata a gare ka har zuwa ƙarshen ranan nan. Shin domin wannan ka tara mu? Fa nazalat, sai wannan aya, sai wannan sura ta sauka, wannan aya tabbat yada Abi Lahabi wa tab, hannun Abu Lahab sun halaka, shi ma kuma ya halaka. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa da abinda ya kama irin samu ba su amfani shi da komai ba, har zuwa ƙarshen sura. Wa rawal Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim kuma sun rawaito an Abi Huraira radiyallahu anhu, an rawaito daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, qala qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hina anzala Allahu azza wa jalla. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi lokacin da Allah ya saukar wa anzir ashirataka al-aqrabin, gaiwa makusantanka na kusa gargaɗi. Qala ya ma'shara Quraish, yace ya ku taron Quraishawa, ishtaru anfusakum, ku fanshi kanku, la ughni ankum min Allah shay'a, bazan wadatar da ku komai a gaban Allah ba. Ya bani Abdu Manaf, ya bani Abdi Manaf, ya ku ƴaƴan Abdu Manaf, la ughni ankum min Allah shay'a, bazan wadatar da ku komai a gaban Allah ba. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, la ughni anka min Allah shay'a, ya Abbas dan Abdul Muttalib, bazan wadatar da kai komai a gaban Allah ba. Wa ya Safiya ammata Rasulillahi, la ughni anki min Allah shay'a, ya ke Safiya gwaggwan manzan Allah, bazan wadatar da ke komai a gaban Allah ba. Wa ya Fatimatu binta Muhammadin, salini ma shi'ti min mali, la ughni anki min Allah shay'a. Yace ya Fatima yar Muhammad, ki tambaye ni abin da kika ga dama daga cikin dukiyata, amma ba zan amfane ki komai a gaban Allah ba. Wannan shine dawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jaharan, ko maka ce da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara dawa a fili. Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan zango kusan shi ne sai da aka shekara 10 ana cikin wannan zango na da'awa ta a fili, har sai da aka yi hijira zuwa ga Madina. Wannan da'awa kamar yadda muke gani a nan, yadda Ibn Abbas ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wahayi da wannan ayar, inda shi kuma manzo Allah ya tashi yayi shela, inda ya kira su gaba ɗayan su, ya kira kabilun Qurayshawa. Kuma sanin matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girmansa da kuma darajarsa, wanda daman tsawon shekara 40 yana da wannan girman a wurinsu, sun san cewa in dai ko zai kira to ba ƙaramin abu ba ne ba, babban abu ne kuwa. Hakan sai ta sa wanda ma ba zai ma iya zuwa ba sai ya zama to ya ma aika wakili ya je ya jiyo masa mai manzan Allah zai ce. Manzan Allah kuma a wata dabara na salon ya zama to kamar irin ya ja hankalinsu, sai fara buga musu misali, yake cewa inda a ce yanzu zan gaya muku cewa yanzu ga wata runduna nan tana shiri za ta auko muku, shin za ku yadda? Nan da nan dukkaninsu suka faɗi cewa za mu yadda domin baka taɓa mana ƙarya ba. Wanda shi ma wannan salo ne kaga ya zama to kamar wata ƙarin hujja kenan a kansu bayan abin da suka san shi da shi. To kafin kuma yanzu ya zo ya gaya musu kuma ya sake kuma kafa musu hujja da kansu. Kaga kenan idan ya zo ya gaya musu abin da yake da shi kuma ko da sun ƙaryata, to nan kuma kowa ma duk wanda ma ya ma ji labarin ma ko kuma wanda yake wurin idan yana da hankali dole ma zai zamanto abun ma zai ta masa yawo a ma zuciya, tunda yanzu nan muka ce bai taɓa gaya mana wani abu ba sai gaskiya, kuma yanzu ya zo ya faɗi wani abu ko mu karyata shi mu ce makaryaci ne. To kaga kenan zai zamanto ko da mutum ya karyata din, to ko sai dai kawai ya karyata ne dan san zuciya, amma ba wai dan wai shakkar wanda ya gaya masa ba. Wanda a wannan taron ne kuma bayan tabbata ga manzon Allah, wanda a dalilin haka ne kuma Allah ya saukar da su da ayoyi a cikin suratul Masad, waɗanda kusan waɗannan ayoyi suke nuni ga cewa Abu Lahab ya halaka ya taɓe, kuma sannan kuma akan haka zai mutu, kuma sannan kuma zai kuma shiga wuta. Da kuma surar da ta sauka wacce take nuni ga cewa zai shiga wuta, sai yasla naran zata lahab wa maratu hamalat al-hatab fi zuwa dai ƙarshe fi jidi hablu min Masad. Kissa ce, sura ce wacce take nuni ga cewa ya halaka ya lalace, kuma sannan kuma zai shiga wuta saboda zai mutu akan kafirci, kuma haka kuma ƙarshe kuma ya mutu kuma akan kafircin bayan shekara 12. Na haka ita wannan kissa zaka iya cewa kusan tana mana nuni zuwa ga gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya yake, zai shakkar ya faɗi abin da zai faru a nan gaba, musamman ma kuma ga wani ma makusancin sa ya ce wani ba zai imani ba kuma haka zai mutu, saboda bai san abin da zai faru nan gaba ba. Kila kuma za ta iya kuma nan gaba din kuma wani abu kuma ya zo masa ya ce zai imani, in ya imani kuma kaga ya karya da'awar tasa kenan, tunda ya riga ya ce bai zai imani ba kuma gashi ya imani. To kai kenan dole za a yi shakkar da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sai kuma gashi kuma bai imani ba kuma har ya mutu. Kuma wani ikon Allah kuma shi ma kuma Abu Lahab ma kuma bai taba jarraba ma cewa ma ba to shikenan bari gwada yin imanin ko da na ƙarya ne, saboda kawai ai in ma kawo kamar irin fitina da kuma rigingimu a cikin mutanen, a ma cikin mutane da kuma sahabbansa, duk bai taba gwada wannan ba har ya mutu. So duk wannan yana nuna maka gaskiyar da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gaskiyar alqur'ani, cewa kuma alqur'ani ma ba daga wurin sa yake ba, daga wurin Allah yake. Domin Allah wanda ya san gaibu shi masa wahayi cewa to ga ƙarshen Abu Lahab ga kuma komarsa. Wanda wannan zai nuna maka cewa Allah shi ya saukar da alqur'ani, ba wai manzo Allah shi kawai yake faɗa ba. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin shigohin da waɗanda ba musulmai ba suke yawan yaɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kan cewa ai alqur'ani ma shi ya kirkira. To amma kuma wanda ya ga wannan kisa zai ga cewa ba shi ya kirkira ba, tunda inda shi ya kirkira to da ba za a, to da asali ma ba zai mai wannan gangancin ba ya ce zai faɗi wani abin da zai faru a nan gaba, tunda Abu Lahab ɗin nan akwai yiwuwar nan gaba kuma da'awar kuma ta burge shi kuma ya zo ya ce ya shiga cikin musulunci. To kai kuma tun a farko kuma ka ma rufe kanka, to gwara ma mutum ma kada ma ai ya ma rufe ma kansa ma, ko kuma ya ma samo kansa mafita, ya ce wata ya ce ai idan ya mutu akan haka zai shiga wuta. To amma kuma sai kuma alqur'ani ko shi kuma sai ya rufe ma gaba ɗaya ma, ya ma nuni ma ga cewa wutan ma zai ma shiga kai tsaye, ba magana wai wani kamar wani zaɓi kenan in ya mutu a haka ko kuma in bai mutu a haka ba. Ta yadda kaga in ma ya ma sanya to in ma ya ma mus in ya canza to kaga za a iya kafa hujja, manzo Allah zai iya kafa hujja ya ce to ai dama ai alqur'ani daman cewa in ya mutu akan haka to kuma ai bai mutu ba ya canza yanzu. To kaga alqur'ani sai nuni ga cewa kuma ƙarshen sa ga yadda zai kasance, kuma haka ƙarshen nasa ya kasance har bayan shekara 12, har bayan shekara 12. So duk wannan kisar tana nuna mana gaskiyar alqur'ani da kuma gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma cewa kuma alqur'ani daga Allah yake ba daga wurin wani ba. Sannan kuma daga kuma cikin dan abin da za mu tsinkaya a cikin wannan kissa shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara daga makusantansa, ta inda ya fara daga iyalan gidansa sai kuma waɗanda suka fi kusa kusa da shi, wanda wannan ishara ce ga musulmi duk sanda zai fara wata da'awa ko kuma yake kuma ƙoƙarin ya fara ya kawo wani gyara, to yana da kyau a ce ya fara da makusantansa, tunda idan alheri ne to kaga zai fi kyau a ce su ne wannan alherin ya fara samu. Amma kuma kasancewar kuma da makusantan nasa kuma sun ki karɓa, wannan ba zai zama to hujja ba ya ki tsaya ya kuma kasa kuma tsallaka waje ba. Ya fara da makusantansa sannan kuma ya kuma haɗo da mutanen waje gaba ɗaya. Idan makusantan nasa sun karɓi wannan abin to haka dama ake so, in ma ba su karɓa ba to kaga daman ya riga ya isa musu da shi, kuma hakan ya zamanto Kamar hujja ne a gare su, wanda zamu zo zamu yi magana sosai akan wannan darasi a gaba. Sannan kuma daga kuma cikin abin da wannan kissa take nuna mana, musamman ma riwaya ta biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara zuwa ga Qurayshawa kan cewa su fanshi kansu domin ba zai iya tsinana musu komai a gaban Allah ba, tana nuna mana cewa zaka iya cewa kamar gargaɗi ne na mutum kada ya dogara da ma nasabarsa, domin nasaba da kusanci da annabi ko kuma wasu salihan bayi, to wannan ba zai mutum amfanin komai ba. Abinda zai amfani shi shine yayi aiki na gari, yayi imani, sannan kuma yayi aiki na gari. Shi yasa ita wannan nasabar idan aka ji ranar alkiyama ma ba ta aikin komai, ba ta wani tasiri, kamar yadda Allah yake cewa fa idza nufikha fi suri fala ansawa bainahum yawma idin wala yatasaalu. Yake cewa idan ya kasance idan har ya kasance an hura ƙaho a ranar alkiyama, to ba wata nasaba wacce za ta yi amfani tsakaninsu, babu wata nasaba ko kuma dangantaka wacce za ta yi amfani tsakaninsu, ko kuma su ma tambayi junansu ko irin wane ya san wane ko kuma makamancin haka. Dan kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake faɗin cewa man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, wanda aikinsa ya jinkirtar da shi to nasabarsa ba za ta yi gaggawa da shi ba. Ma'ana aikin mutum shine zai sa ya tsira, ba wani nasabarsa ba ko kuma alakarsa da wani ko kuma wani ya tsaya masa ba. Shi yasa a musulunci a wurin Allah wanda ya fi kowa tsoron Allah shine wanda ya fi karamci da kuma daraja a wurin Allah, ba wai nasabarsa ba. Kamar yadda Allah yake cewa inna akramakum indallahi atqakum, lalle wanda ya fi ku karamci a wurin Allah shine mafi tsoron, shine wanda ya fi takawa, ya fi tsoron Allah. A kuma hadisi manzon Allah yake cewa la fadla ala arab li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ahmar ala aswad illa bittaqwa. Yake cewa babu falala, ba falala ga balarabe akan ba ajame ko kuma ga ja akan baki face sai da takawa. So duk wannan yana daga cikin adalci na Allah subhanahu wataala. Shi yasa shi saƙon musulunci daga cikin abin da yake banta da shi, zaka iya cewa ya keɓanta ne da wannan, cewa wai dan mutum yana da wata dangantaka ko kuma wata sanayya, wannan ba zai amfane shi a gaban Allah ba. Abin da zai amfane shi shine aikinsa, imaninsa da aikinsa. Sabanin wasu sauran wasu addinan, zaka ga cewa wasu addinan akwai wasu mutane na musamman waɗanda su waɗannan su kawai an musu alƙawarin cewa su ko ba su komai ba su sun tsira, ko ba su komai ba to kuma su ne na gaba gaba. Suna da wani hukunci na musamman, suna da wani aji na musamman, ajin yan tabarkalla. Muka ɗauki misali, zamu ga cewa al'ummar Yahudawa da Nasara suna Allah naka ka su a wurin su, ko da ba kai aiki ba, in dai kana cikin su to kuma kai ka tsira, baka da ma matsala. Su Yahuda a wani wurin suke cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, cewa wuta ba za ta shafe mu ba, ba za ta taba mu sai wasu 'yan kwanaki 'yan kaɗan. Saboda me yasa? Saboda su 'ya'yan Allah ne, kuma shi kuma Allah yana son su, dan haka kake ba zai azabtar da su. Dan haka duk abin da suka yi ba su da matsala tun da sun fito a cikin jinsin a nan cikin jinsin Yahuda. Haka nan wanda yake duba sauran addinai, shi kansa addinin Yahudanci zai ga irin wannan hukunce hukuncen kan cewa misali ba Yahude haramun ne ya ci, kamar irin ya ci amanar ɗan uwansa ba Yahude, ko kuma yayi lalata da wata bayahudiyar, amma kuma halal ne ya ci amanar wanda ba bayahude ba, ko kuma ya mai lalata ma da wacce ma ba bayahudiya ba, da dai irin wannan sauran hukunce hukuncen wanda zaka ga ana kamar irin fifita wasu mutane akan wasu mutane. Haka nan sauran addinai ma su ma zaka ga akwai ire-iren wannan fifikon. Dan haka shi ko musulunci kuma ya kuma bambanta da wannan. Shi musulunci abinda yake tseratar da mutum a gaban Allah shine kawai aikinsa da kuma imaninsa. Tunda mutum, kasancewar mutum ya fito a wata kabila ko kuma a cikin wata al'umma ko a cikin wata ƙasa ko kuma a cikin wani jinsi, wannan ba shi da zaɓi a kai, ba wayansa bane ba kuma dabararsa bane ba. Kawai wayar gari yayi ko kuma buɗe ido kawai ya gan shi amma cikin wata al'umma ko cikin wata ƙasa. Inda za a ce za a ba kowa zaɓi ya zaɓi inda yake so, to ai to kaga da to kaga wannan za a iya cewa to kaga wannan ya cancanci a mai alfahari da shi, ko kuma ya ma ba da gudunmawa. To amma kuma tunda ba haka bane ba, ba kowa bane ya ma zaɓa wa kansa ba, to shi to kuma sai Allah sai ya sanya cewa ba nan bane za a hisabin ba, wannan ba zai tasiri ba. Domin idan aka ce wannan zai tasiri a ranar kiyama, zai hisabin mutum yana da alaka da wannan, to kuma zaka ga zai zama to kamar ba a yi wa wasu adalci ba, tunda ba wanda ya zaɓa wa kansa ya kasance a nan inda yake. To dan haka kuma sai Allah kuma sai ya sanya hisabi da kuma tsira ya kasance abin da mutum yake da zaɓi, yake da yancin yayi ko kuma kar yayi, wanda shine imani da kuma aiki na gari. So duk wannan yana ƙara nuna mana yadda musulunci yake banta. Musulunci addini ne wanda ba na alfarma ba, sannan kuma addini ne wanda nasaba ko kuma dangantaka ba ta amfani, Yadda mutum ya kai ga kusanci ga wani annabi ko kuma wani salihin bawa, in dai bai aiki na gari ba kuma sannan ba kuma bai imani ba, to wannan abu ma ba zai amfane shi ba. Hasali ma zai ma iya zamantowa ma kamar ma azabarsa ma sai mata ma fi yawa, tunda shi da yake kusanci da wannan salihi din ko kuma yake kusanci da wannan annabin, to shi ya kamata ya fi kowa gyaruwa, ya zamanto ya fi kowa nisantar barna. To amma sai ya lalace, kaga irin wannan azabarsa za ta fi yawa sama da wanda ma shi yake ma nesa. Kuma wannan kuma yana kuma ƙara ƙarfafa mana imani da adalcin Allah da kuma yadda Allah yake da adalci. Allah ba zai kawo mutum da wani abin da za a yi cewa kamar ya fi ƙarfinsa ba ko kuma ba shi da damar da zai yi. So duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu amfana da shi a cikin wannan kissa. Sannan kuma bayan nan kuma a cikin wannan kissa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yayi kira ga Qurayshawa, inda nan ma yayi kira zuwa ga ya faɗi cewa su fanshi kansu domin ba zai cece su da komai ba. A ciki za mu ƙara tabbatar da za mu ƙara gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa shi ba shi da iko na cutarwa ko kuma ya amfanar sai abin da Allah ya ba shi izini, domin shi din bawa ne kuma sannan manzo ne, ba Ubangiji ba ne ba, kuma sannan kuma ba kuma Allah ba ne ba. Tunda a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa ishtaru anfusakum la amliku lakum min Allah shay'a ko kuma la aghni ankum min Allah shay'a, ba zan amfani ku da komai a gaban Allah ba. Wanda yake nuna maka cewa manzon Allah manzo ne, bawa ne, ba Allah ba ne ba. Wanda yanzu galibi yanzu ana cakuɗa tsakanin matsayin allantaka da kuma matsayin annabtaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kaga ana ɗaukar aiki ayyukan Allah ana bashi. Ay amurukum bil kufri ba'da id antum muslimun, yake cewa ba wani annabi ko in ce ba wani mutum wanda Allah zai bashi littafi da hukunci da annabta, sannan kuma sai ya ce wa mutane kuma ku kasance bayina ba Allah ba. Amma abin da zai umarce su da shi shine zai ce musu ku kasance malamai na Allah, kuma sannan kuma ku kasance malamai na Allah sakamakon abin da kuke karantarwa na littafai da kuma abin da kuma kuke koyarwa na littafai, sannan kuma da kuma abin da kuma kuke karanta. Sai Allah kuma yake cewa ba wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba, ba zai umarce ku da ku riki mala'iku da kuma annabawa a matsayin Ubangiji ba. Shin zai umarce ku da kafirci ne bayan kun kasance musulmai? Na haka shi annabi ba zai taɓa umartar mutane da su bi hanyar shirka ba ko kuma hanyar tabewa ta hanyar su ɗauki haƙƙin Allah su ba wani. Wannan kissa duk tana nuna mana haka, inda annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kore wa kansa cewa zai iya amfanarwa ko wani a gaban Allah. Na haka kowa imaninsa da aikinsa sai dai ya cece shi, sai dai kila kuma idan ya yi imani da aikin nasa, aikin nasa bai kai ba, wannan ko idan ya je lahira akwai wata alfarma ta musamman wanda Allah subhanahu wataala zai ba manzansa na yayi ceto. Shi ma kuma ceton kuma Allah ne yake ba da izini. Allah bai ba da izini ba, ba wanda zai mai ceton. To amma kuma idan ya ba da izini nan kuma sai a ceto, shi ma kuma ceton kuma sai ga waɗanda suka yi imani. Wanda ya mutu akan kafiri, ceto ba wani amfani da zai masa in dai ba dai Abu Talib ba, shi kadai ne, kamar yadda hadisai nasoshi suka nuna mana cewa shi kadai ne ceto zai yi amfanin sa. Shi ma kuma amfanar tasa da zai ba wai zai kore masa azaba ba ne ba, zai dai kawai rage masa shi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake akan gaskiya. Akwai ɗaya daga cikin al-mustashriqun, ɗaya daga cikin masu wanda mahaifiyarsa ita ce Mariyatul Qibtiyya, sanda ya rasu a lokacin ana tsaka da majana'izarsa, to sai zamanto an samu kusufi, an samu kusufin rana. Nan kuma sai wasu mutane sai a lokacin sai suka dinga cewa wanda Allah sallallahu alaihi wasallam. Take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shanye ba, bai kawar da kai ba, duk da cewa wannan abun kamar wani girma ne a gare shi, a ce ɗansa rana ta yi kusufi, kuma kaga wannan idan ya shiru kuma zai zama to kuma ya ƙara tabbatar da matsayinsa da girmansa a cikin mutanensa. Amma da yake dawar tasa yana dawa ne zuwa ga Allah, ba dawa yake zuwa ga kansa ba, a nan take sai musu gyara, sai ke ce musu lalle wata da rana ayatan min ayatin lahi la yankhasifani li mauti ahad aw li hayati ahad, idan ban manta ba. Yana cewa lalle dare, lalle wata da rana ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa yin kusufi saboda rayuwar wani ko kuma mutuwar wani. Wanda kaga wannan duk zai ƙara nuna maka gaskiyarsa. Inda wani ne akalla ko bai inkari ba, to kuma zai shiru, zai shiru, zai fiske. To amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ya zo ne domin ya ma kafa tauhidi a cikin zakatan mutane, ya kira mutane zuwa ga Allah ba zuwa ga kansa ba, to baya barin wani wata kafa wacce wani kanshi na shirka zai iya shiga ciki face sai ya toshe. To duk wannan yana nuna mana duk waɗannan kaɗan ne da waɗannan wasu darussa ne kaɗan waɗanda za mu amfana da su a cikin wannan kira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Qurayshawa. Yace min durusi hadhihi marhala, daga cikin darasan wannan marhala ta ad-da'watul jahriyya, wato zango na Na da'awa a fili, ya ce inna adam al-istijabati li fawriya li aqaribin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ashiratihi ila da'watihi la hujjatun qati'a. Yace lalle rashin amsa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga ƴan uwansa lokaci guda da kuma danginsa hujja ce mai ƙarfi, mai kaifi, alaman yuhawiluna tafsira hadha ad-din, ga waɗanda suke ƙoƙarin su yi wa wannan addini fassara, bi annahu thamaratun min thimaril qawmiyya, cewa shi din kamar irin wani tsiro ne daga cikin tsiron kabilanci, qawmiyya. Wa anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, innama qama bi hadhihi da'wa, da yayi wannan da'awa ne li tahqiqi makasib siyadiyya wa maslahiyya, domin ya samu wasu kamar irin wasu matsayi ko kuma wasu maslahohi na shugabanci da kuma abin da ya safu da kuma maslaha li ummatihi al-arab, da na ga al'ummarsa ta Larabawa, bi wajhin am, ta fuska ta gaba ɗaya, wa ashiratihi bi wajhin khas, da kuma kabilarsa ta fuska ta keɓance. Wannan shine darasin farko wanda wannan kissa za mu amfani da shi, cewa a nan za mu ga cewa rashin amsawar dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ga da'awarsa wata hujja ce mai ƙarfi wacce kusan za ta iya zamantowa kamar martani ce akan masu ƙoƙarin yi wa musulunci fassara da cewa addini ne na ƙabilanci, addini ne na iya Larabawa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan ya tashi ne domin yin wannan da'awar saboda ya zamanto ya samar wa da al'ummarsa maslaha ta ɓangaren abin da ya shafi ko mulki ko kuma ɗaukaka da kuma bunƙasa lamarinsu, musamman ma ga Laraba gaba ɗaya ko kuma ga iya ƙabilarsa bi wajen khas. Duk wannan za mu iya cewa kusan wannan darasi ne wanda yake nuna mana haka. A nan za mu ga cewa waɗanda kusan suka fara ja da manzon Allah su ne makusantansa, kamar yadda muka gani a nan mun ga Abu Lahab kai tsaye ya yi wa, shi ne kusan wanda ma ya ma fara yi wa manzon Allah martani a lokacin da kila kowa ya shiru, shine kusan ya fara. Wanda kaga wannan zai nuna mana cewa kenan shi musulunci addini ne wanda ba na kabila ba, ba kuma na kamar irin ko kuma na wata al'umma ba. Ko manzon Allah ya tashi yin wannan da'awa ne ba wai dan ɗaukaka kabilarsa ba ko kuma ɗaukaka al'ummarsa ba, kamar yadda da yawa daga cikin wasu waɗanda ba musulmai ba suke nunawa. Yawanci waɗanda ba ma musulmai ba, idan suna so su kawo shakka a cikin musulunci, yawanci sukan fake da wannan abin, sai su ce ai sukan fake da cewa ai Laraba, ai manzon Allah ya taso ne ya ga Laraba suna cikin wani yanayi, yanayi na talauci, yanayi na mulkin mallakar Roma da Farisawa, yanayi na yaduwar halaye marasa kyau da dai makamancin haka. To hakan sai ta sa to kuma sai ga cewa lalle ya kamata ya kawo wani tsari wanda zai ma ɗaukaka Laraba, ya sa su zama to su ne kamar a gaba gaba a duniya bayan na sun kasance ba komai ba. To shi yasa waye kirkiro musulunci. To amma kuma da kuma bibi sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga akasin haka, domin inda haka ne to da ko su ne za su fara amsa masa, tunda Laraba din za su san cewa ai wannan addinin ana yin sa ne saboda ɗaukakar su, saboda kuma ƙoƙarin kuma a ganin cewa an sa musu maslaha. To amma sai kasance kuma 'yan gidansa, 'yan danginsa su ne waɗanda masu kama kowa adawa da shi kafin ma wani na waje. So don haka duk wanda yake nuna mana kenan cewa shi addini ba na shi musulunci ba addini ba ne ba na kabilanci, domin inda addini ne na kabilanci to kaga da su makusantansa da kabilarsa su ne za su fara amsar wannan addu'a, wannan da'awar. Sannan kuma wannan kuma kamar ishara ce kuma ga kuma kowane mai da'awa ko kuma kowane mai kawo gyara da cewa kada ya yi amfani da da'awarsa ko kuma ƙoƙarin kawo gyaran da yake ya zamanto kamar wani tsani ne wanda zai hau domin ya ga cewa kamar ya yi wa kabilarsa hidima ko kuma ɓangaren da yake, ma'ana ko al'ummar da yake ko kuma sashen da yake ko ma garin da ma yake. Ya sani cewa shi ita da'awa ko kuma shi musulunci addini ne na gaba ɗaya na kowa da kowa, wanda dan haka ba na iya wasu ba ne ba, kuma sannan kuma addini ya fi ƙarfin a yi amfani da shi wajen cimma wasu bukatu na duniya ba na wanda aka saukar da su ba. Wannan shine kusan darasi na farko wanda za mu amfani da shi, cewa musulunci ba addini ba ne ba na Larabawa zalla, musulunci addini ne na kowa da kowa, balarabe ne ko ba balarabe ba ne ba, ba ajami ne, fari ne ko baki ne ko ma wane ne, musulunci nasa ne. Menene dalilin? Shine inda a ce na ma iya wasu mutane ne to kaga da kila su ne za su fara amfana, ko kuma inda a ce kuma manzon Allah ya fake ne da wannan domin ɗaukaka kabilarsa, to da su ƴan gidansa su ne za su fara amsa masa, su ne za su fara goya masa baya domin cimma wannan bukatu da kuma wannan buri. Shi yasa rashin musuluntar Qurayshawa a karan farko shi kansa shi ma kamar wani dalili ne wanda yake ƙara nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za mu ƙara gane hikimar Allah Na rashin faruwar wasu abubuwa da yawa, wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wataala bai kaddara faruwar su ba, idan ka kalle su zaka ga akwai wata hikima wacce Allah ta sa bai kaddara abin zai faru ba, domin da ya faru to zai zamanto akwai kamar akwai wata matsala kenan, ko kuma abin da ake tunkara zai zamanto kamar zai fi wahalar samu. Inda ce Qurayshawa a karin farko sun karɓi musulunci, to kaga da ko zai zamanto kamar za a iya tuhumar manzon Allah da ma wannan tuhumar kuma. Amma kuma rashin musuluntar tasu sai zamanto kuma ba za a iya tuhumar sa da wannan abu ba, ko da kuwa a wancan lokacin rashin musuluntar tasu zai iya zamanto kamar wani makami a hannunsu, wanda za mu gani a nan gaba inda suka dinga amfani da wannan lokacin da suka dinga bi suna tsoratar da mahajjata game da shi, inda suka dinga kafa musu hujja da cewa to inda a ce yana kan gaskiya, to da ai 'yan gidansa ne kada da ai ahalinsa ne, makusantansa su ne kusan za su fara bin wannan tafarkin. To amma kotun da yana kan bata, shi yasa ma ba su bi shi ba. To amma wannan abin dan tasiri yayi kaɗan, daga baya kuma sai abin ya baje. Amma kuma tasirin da ya zama to Quraysha ba su karɓi wannan addinin ba, shi wannan ya ci gaba da wanzuwa har yanzu, ta yadda duk wanda zai kafa hujja da cewa ai addini ne na kabilanci, to kaga zai ga akasin haka, domin zai ga cewa waɗanda suka fara musulunta da yawa akwai wasu wanda na ba ma Qurayshawa ba, kamar Bilal wanda shi asalin sa ma bawa ne, irin su Suhaib, irin su Salman al-Farisi wanda ya zo daga baya, da dai mutane da dama waɗanda ma ba ma Larabawa ba, kuma Laraban ma kuma sai zamanto kuma ma daga wurare daban-daban. Akwai daga Qurayshawa, akwai daga kabila Aus wal Khazraj, akwai daga kabilu da yawa, Azd ne da su Lakhm da su waye, da dai kabilu ne da dama. So duk wannan shine darasin farko da za mu amfani da shi. Darasi na gaba kuma ya ce tabatu'un nas an ad-dukhul fil islam la dalilun على مدى قوة تمكن العادات والتقاليد في المجتمعات التي تعيش زمنا طويلا في الجاهلية. Yace jinkirin mutane na kin shiga musulunci wani dalili ne da ke nuni ga ƙarfin al'adu a cikin mutane, a cikin al'ummomin da ya zamanto sun daɗe suna rayuwa a cikin jahiliya, wa fasadil fitra, da kuma lalacewar fitra. Wa yuwajihu du'atu wad'an mithla hadha fi al-mujtama'at al-islamiyya. Masu da'awa suna fuskantar yanayi mai kama da irin wannan a cikin al'ummomi na musulmai, allati ta'ishu fatratan min az-zaman, wacce take rayuwa wani lokaci mai tsawo, la tasma'u li sauti al-haqqi wa la ta'rifu sunan al-huda, ba ta jin wani sauti na gaskiya, kuma sannan kuma bata san sunnoni na shari'a ba. Fa inna ad-da'iyata yuwajahu bi istinkarin shadid, domin a irin wannan yanayin wanda yake da'awa ana fuskantar sa da kamar irin istinkar, kamar irin ƙi sosai mai tsanani, hatta hina yasiha bainahum bi da'wati al-haqqi, yayin da zai zamanto yayi shela a tsakankaninsa da da'awar gaskiya, wa yuhawilu i'adatahum ila fahmi al-islam as-sahih, kuma sannan kuma yake kuma ƙoƙarin ya ga cewa ya dawo da su zuwa ga musulunci na gaskiya. A nan za mu ga Qurayshawa kamar yadda yake a nan ba su saurin imani da shi ba, tare da cewa sun yarda da cewa shi fi kowa gaskiya, shi fi kowa amana, ba a tarihinsa babu wani tabo wanda za a iya cewa za a iya fakewa da shi, amma kuma ba su saurin imani ba. Wanda wannan kamar yadda mai littafin yake nuna mana dalili ne wanda yake nuna mana ga cewa al'adu, yadda al'adu suke tasiri a cikin zukatan al'ummomi, musamman ma idan wannan al'ummomi masu kama daɗe zamani mai tsawo a cikin jahiliya da kuma lalacewar fitara. Kuma masu da'awa suna fuskantar irin wannan yanayi idan suka tashi yin da'awa a cikin al'ummomin musulmai waɗanda ya kasance sun yi nesa ga shari'a, sun yi nesa ga jin gaskiya. To irin wannan zai zama to masu da'awa suna shan wahala sosai lokacin da suke yunƙurin su ga cewa sun kira su zuwa ga gaskiya, sannan kuma sun mai da su zuwa ga tafarkin musulunci mai tsanani, mai inganci. Da haka wannan ke nuna mana kenan cewa rashin karɓar da'awa baya nufin cewa wai mutum kila wai rashin gamsuwa ne. Kila mutum ya gamsu din, to amma kuma akwai wani abu a cikin zuciyarsa, ko na san rai, ko kuma na zuciya ta riga ta gama kekashewa, al'adun sun riga sun gama sun lulluɓe ta, ta yadda karɓar gaskiyar zai zama to yana mata wahala. To a irin wannan mutum yakan kasance kamar irin an kawo masa da gaskiya. Na haka ko da mutum ya yi da'awa ba a karɓa ba, kada ya yi tunanin cewa ƙarfin hujjarsa ce ta sa ba a karɓa ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa ƙarfin hujja, kuma sannan shi hujjarsa ma a ƙarshe ma Qur'ani ne ma, kuma Jibril ne ma yake sauko masa da ita, kuma shi din kuma ga ma irin tarihinsa ma kiliya tarihi ne ma, ba wani tabo a cikin tarihinsa. Amma kuma duk da haka kuma ya yi da'awa, amma kuma wasu kuma ba su gamsu ba. Na haka kaga kenan rashin ba wai rashin fahimta ba ne ba kadai yake sa wai wasu wai ba sa karɓar da'awa ba. A wasu akwai kamar irin ko son zuciya ko kuma son rai ko kuma watakila toshewar zuciya sakamakon an daɗe an taso akan abu shekara da shekaru, To kaga canzawa daga kan wannan abin yana da wahala. Shi dan adam dama yana da wannan. Dan adam idan ya hau kan wani abu, to kuma canza shi zuwa ga wannan abu lokaci guda yana da wahala. Akwai waɗanda zaka ga su Allah yakan ba su wannan baiwar, zaka ga ta yadda daga an kawo gyara, zaka ga koda ko sun daɗe suna kan abin da yake ba daidai ba, zaka ga nan da nan sun karɓi wannan gyaran sun kuma hau kai, kamar yadda za mu gani a cikin waɗanda suka fara musulunta. Za mu ga su sauran sahabbai da muka ambata, su Abubakar, su Uthman, su Abdurrahman ibn Auf, su Bilal da sauransu, shekara da shekaru su ma sun taso ne sun ga ana yi, sun ga iyayensu da kakanninsu suna yi. Amma da ke su zuciyarsu Allah ya ba su baiwar da za ta sa da ya sa zuciyar tasu akwai ragowar alheri, sannan kuma akwai kuma sannan kuma bata kuma gurbata da jahiliyar wancan zamanin ba, sai zamanto su ne suka su ba su yi jinkiri ba, nan da nan suka ma karɓi musulunci. Dan haka wannan darasi ne ga kowane mai da'awa kan cewa duk sanda ya fara da'awarsa, duk wani ƙalubale da ma zai ma fuskanta, kada ya yi mamaki, domin haka da'awar daman ta gada. Ko da ko abin da yake kira a gare shi a fili yake, ba wani wanda yake ja in ja da shi, to amma kuma dole zai kasance yana cin karo da ma soye-soyen rayuka ko kuma soye-soyen zukatan wasu. Wani zai ga cewa idan wannan da'awar ta samu dama, ta samu ƙarfi, mulkinsa za a ruguje. Wani kila yana ganin cewa yana kasuwanci da wannan rashin daidan da ake, to dan haka kuma idan ya kasance an samu gyara, to kuma kasuwancin da ma yake zai rushe, zai ma zama ba ma wanda ma ke neman sa. Wani zai ga cewa kila da su ne sahun gaba gaba, to yanzu kuma idan kuma wannan gyaran ya tabbata, to kuma su ne za su da yan baya. Dan haka dalilan da suke sa ake kin karɓar gaskiya suna da yawa. To dan haka mai dawa dole ne yayi la'akari da wannan, kuma dole ne yayi haƙuri, kuma sannan kuma ya kuma ci gaba da bin ƙoƙarin kawo gyaran a cikin ta lallami da kuma sannu a sannu. Nan da wani lokaci idan Allah ya kaddara, to kuma za a samu waɗanda su kuma za su karɓi wannan gyaran, za kuma su fahimci inda aka dosa. Sai darasi na uku kuma ya ce inna fi khususiyyati al-amri bi inzar al-ashira isharatan ila darajati al-mas'uliyya allati tata'allaqu bi kulli muslimin wa da'iya. Yace lalle keɓanta umarni da aka yi na a gargaɗi al'ashira, wato 'yan dangi kenan makusanta, ishara ce zuwa ga kamar mataki na nauyi wanda yake rataye akan kowane musulmi wa kullu da'iya da kuma kowane mai da'awa. Faqad kana ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam yatahammal al-mas'uliyyata tijaha nafsihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana ɗaukar nauyin kansa wa bi wasfi kaunihi mukallafan, a matsayinsa na cewa shi din ne mutum ne mukallafi wanda an dora masa nauyin kansa. Wa yatahammaluha tijaha usratihi wa ahli, sannan kuma yana kuma ɗaukar alhakin iyalansa da kuma ahalinsa waɗanda suke tare. Bi wasfi kaunihi rabba usra, a matsayinsa na cewa shi ɗin shugaban iyalansa ne ko kuma mai gidan iyalansa ne. Wa za asirati qurba, sannan kuma mutum ne wanda yake da dangantaka, yake da 'yan dangi makusanta da shi. Thumma kana yatahammalu al-mas'uliyata tijaha an-nasi kullihim bi wasfi kaunihi nabiyyan wa rasulan min Allah azza wa jalla. Sannan kuma yana kuma ɗaukar alhakin dukkanin mutane a matsayinsa na shi kasancewarsa annabi ne kuma sannan manzo ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yashtariku ma'a annabiyyi fil ula kulli mukallafin, kowane mukallafi yana tarayya da annabi a ɓangare na farko. Wa fi thaniya kullu sahibi usra, haka nan kuma a ɓangare na biyu kuma kowane magidanci yana tarayya da annabi a ɓangare na biyu. Wa fi thalithati al ulama wal hukam, a kuma ɓangare na uku kuma waɗanda suke tarayya da annabi su ne malamai da kuma shugabanni. Wannan shine darasi na uku wanda yake cikin wannan marhala, cewa a nan za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake ko in ce Allah ya keɓanta shi da cewa ya fara yi wa danginsa makusanta wa'azi da kuma gargaɗi, wanda wannan ishara ce wacce take nuna mana zuwa ga nauyin da ke rataye akan kowane musulmi da alhakin da ke rataye akan kowane musulmi da kuma kowane mai da'awa. Kowane musulmi da kowane mai da'awa akwai alhaki a kansa, akwai alhakin karan kansa shi a karan kansa, kan cewa yayi ƙoƙari ya ga cewa ya aikata nagari, ya yi imani da Allah, ya aikata nagari domin ya zamanto ya samu ya ma tsira a ranar gobe alkiyama. Wannan nauyi ne a karan kansa, alhaki ne a karan kansa. Idan ya je alkiyama, idan ya je ranar lahira, ko Allah bai tambaye shi akan komai ba, to Allah sai ya tambaye shi a karan kansa cewa shi me yayi, me yayi wa kansa. Kamar yadda hadisi ya zo cewa ranar alkiyama kafar bawa ba za ta gushe ba sai Allah sai ya tambaye shi akan shekarunsa da kuma samartakarsa da kuma dukiyarsa, a ina ya kashe ta kuma a ina ya same ta, sannan kuma ina ya kashe ta. To akalla dan haka kowane mutum shi dole ne ya kasance yana ƙoƙarin ya ga cewa ya ma sauke nauyin kansa da kansa. Dan haka shi musulmi mas'ul ne A kowane mataki yake. Sannan kuma musulmi kuma, sannan kuma idan kuma ya kuma kasance kuma yana da dangi makusanta, to kaga nan ma nauyin ya ƙara karuwa, wanda kuma ba wani musulmi kuma wanda za a ce ba shi da ma dangi, babu wanda za a ce ya faɗo daga sama shi kaɗai. Dole yana da mata, dole yana da 'ya'ya, dole yana da 'yan uwa, yayye, iyaye da dai makamancin haka. Haka kaga shi ma wannan nauyi ne a kansa cewa yayi ƙoƙari ya ga cewa ya dora su kan tafarki nagari, ya kuma shiryar da su idan ba sa kan shiriya, ya kuma nuna musu duk wasu hanyoyin alheri na duniya da lahira, sannan kuma ya kuma yi ƙoƙari kuma ya ga cewa kuma ya ma nisantar da su daga duk hanyoyin sharri na duniya da kuma na lahira. Wannan nauyi ne akan sai idan ya ji ranar alkiyama, lalle Allah sai ya tambaye shi akan su ma waɗannan makusantan nasu me ya musu. Tunda to kuma shi ya tsira, tunda to kuma shi ya yi ƙoƙari shi ya sauke nauyin kansa, to kuma makusantansa su kuma nan me ya musu? Nan kaga wajibi ne kenan a kansa. Haka nan kuma a ɓangare na uku kuma, wanda wannan shine ya shafi malamai da kuma masu da kuma shugabanni, shine kuma cewa kuma dukkanin mutane kuma kamar suna kamar irin alhakin mutane gaba ɗaya yana kansu ne, nauyin mutane gaba ɗaya yana kansu ne. Malami shi, tunda malami shine a matsayinsa na magajin annabi, to kaga shi kuma annabi kuma an turo shi zuwa kuma ga kowa da kowa. Dan haka yadda annabi yake ƙoƙarin ya ga cewa ya tsiratar da kowa da kowa, ya nuna kowa da kowa alheri, ya kuma kiyaye shi daga sharri, to haka ne shi ma malami dole shi ma ya kasance mai haka din. Malami ba, idan muka ci malami, ba wai lalle sai ba lalle sai ya zama to wanda ya ma tumbatsa a cikin ilimi ba. A duk wanda ya san wani abu na ilimin addini, wani abin da dai wani alheri wanda zai tsiratar da ma mutane a ranar alkiyama, to kuma wajibi ne kuma ya kasance ya ma sanar da su, ya kuma ƙoƙari kuma ya ga cewa kuma ya ma amfanar da su gwargwadon yadda zai iya, gwargwadon ilimin sa. Kada kuma ya zo ya ce kuma zai kuma wuce gona da ma iri, har ma ya ma shiga ma yi wa Allah shishigi, ko kuma ya kuma fada, ko kuma ya kuma zama to kuma yana kuma ta haɗa rigingimu da sakamakon jahilci da kuma makamancin haka. Dan haka duk wani wanda yake da ma ilimi, ilimin farko shine ilimin addini, daga baya kuma a iya cewa ilimin duniya zai iya shiga. To kaga wannan zai zamanto kamar nauyi ne a kansa, ya zamanto ya isar da wannan abin da yake da shi, ya amfanar da mutane na wannan abin da yake da shi. Haka nan su ma shugabanni, wanda shugabanci daman can a musulunci an kafa shi ne akan tsare addinin mutane da kuma duniyarsu. Wannan shine kusan aikin shugaba a madun kule a musulunci, kiyaye addinin mutane da kuma kiyaye duniyarsu. Idan haka wajibi ne ga shugaba, to kuma kaga ya kasance mutanen da yake shugabanta su wajibi ne ya kasance ya ma sauke haƙƙinsu da ma ke ma kansa, ta hanyar ƙoƙarin amfanar da su da kuma ƙoƙarin kawo musu da sharri ta kowane ɓangare, ɓangaren lahira ko kuma abin da ya shafi kuma ɓangaren duniyarsu. Na haka wannan kira da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan za mu ga irin nauyin da ke kan manzon Allah. Nauyin da ke kan manzon Allah kusan wajen nauyi uku ne, wanda a yau akwai waɗanda za mu iya cewa har yanzu su ma akwai irin wannan nauyin akan nasu, waɗanda su ne malamai da kuma masu mulki. Su ma irin wannan nauyin yana kan nasu, yana kan su. Haka nan kuma za mu ga cewa ko kowane musulmi ba zai gushe ba, shi ma akwai wani nauyi a kansa, dan ba wanda zai ce shi kenan shi ba wani nauyi a kansa. Shi yasa kamar yadda na faɗa a baya cewa shi musulunci, a musulunci dole mutum ya ma zamanto mai amfani ne, yana da amfani kuma sannan kuma yana kuma amfanarwa, ma'ana yana amfana shi ma kuma yana kuma amfanarwa. Ya kasance, kada ya kasance kawai shi kansa ya sani, ya kasance muslih ne ba ya salih ba. Kawai shi ya kasance shi sai dai kawai ya ci, ya sha, ya kwanta, kila ya je office ko kuma ya je majalisa, ya je kasuwa, daga baya idan an taso kuma shikenan kuma a tafi kuma gararan ba cikin gari ko kuma a mata majalisa ya ta hira, sai dai kuma daga dare kuma a shiga a kwanta, shikenan washe gari a sake maimaita irin wannan, har haka zai ta rayuwa har mutuwa ta zo masa bashi da wani amfani. Musulunci bai yarda da ma wannan. Musulunci ya sanya wa kowane mutum cewa akwai wani nauyi a kansa, nauyin da ke rataye da shi karan kan nasa din, ƙoƙarin ya ga cewa ya ma soke haƙƙin Allah da ke karan kansa, sannan kuma ya kuma aikata ayyuka na gari, sannan kuma da kuma nauyin wanda kuma ke kuma kusanci da shi ko kuma wanda ke da alaka da shi, sawa'an makusantansa ne, iyalansa ne, 'yan danginsa ne, da kuma 'ya'yansa ne, matansa ne, da dai duk wanda yake da alaka da shi. So wannan shi ke ƙara fito wanda da yadda musulunci yake addini ne wanda bai yadda a zauna amma daskare ba, addini ne wanda yake kira ga kowane mabiyin wannan addini ya kasance yana motsi a nan inda yake, da yadda zai kasance alherinsa yana mai ko'ina, sannan kuma ya zamanto kuma an kawar da dukkanin wani sharri ko mun kankantarsa. Waɗannan su ne kusan wasu darussa a taƙaice waɗanda za mu amfani da su daga wannan marhala, wanda akwai wasu hikimomi waɗanda za mu iya amfani da su na yin da'awa a fili. Kila idan muka zo zama na gaba, insha Allah ta'ala, za mu shiga nan, daga nan kuma sai mu shiga kuma magana akan yadda mushrikai suka tunkari wannan sabuwar da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.